To kaji da Ubangiji ce ku gaya musu kaulan sadida. Allah ya ce
إلا الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Allah ya ce innal ladzina yakuluna amwalal yatama, waɗanda suke cin dukiyar marayu bisa zalunci, ba yadda Allah ya ce a ce bigayar haƙƙin, inna ma yakuluna fi budunihim nara, wuta suke ci inji Allah, ba komai suke ci ba sai wuta. Yanzu wuta jama'a, kasko a ciko shi da garwahin wuta balo balo, a ce mu haɗiya zai yiwu? Allah dai ba wasa yake da mu ba. Kuma wace wasa ya salau da sa'iran, da sannu za mu shigar da su wutar sa'ira, ɗaya ne daga sunan jahannama. Allah ya sa ba za mu ganta ba. Addu'ar da muke, Ubangiji Allah ya raba mu da kayan marayu. In ya shigo hannun mu Allah ya sa mu da lafiya. Ubangiji yana ce mana mai adalci kan sha'anin marayu, saboda in kai shiru ka kalli duniyar nan kowa ya bar maraya. Kowa. In san da ka mutu ƴaƴanka magidanta ne ba za a kira su marayu ba, to ko kai baka nan cikin su wani zai tafi ya bar maka jikoki, ai jikan ka ɗanka ne. Yasa Allah yake gaya mana ga yadda za mu yi mu je iji kanmu gobe alkiyama. Allah sa mu bi daidai. Me Allah ya ce?
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك وإن كانت واحدة فلها النصف ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد فإن لم يكن له ولد وورثه أباه فلأمه الثلث فإن كان له إخوة فلأمه السدس من بعد وصية يوصي بها أو دين.
Na'am.
آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريدة من الله إن الله كان عليما حكيما.
Allahu akbar. Kamar Qur'ani kenan, mala ya ja doguwar aya ta Allah ya sa mu cika da imani. To ina ganin nan ya kamata mu tsaya, domin aya da ya ja ta ne mana magana dangane shi a nan gado za mu shiga. Gado kuma abu ne babba, an kira su nisful ilmi, rabin ilimi. Eh to kaga akwai zantuttuka wadda za a karu ƙwarai da gaske. In Allah ya kai mu gobe sai mu dora na. Eh ko in ce rana ita ko? Eh abubuwan da muka faɗa Allah ya ba mu ladan su, wanda muka yi kuskure dan karanci ilimi Allah ya mana afuwa. Ubangiji Allah ya gafarta mana, Allah ya yarda da mu. Insha Allah za mu ji gaba warwara da ayoyin gaba da za su gaya mana. Muna fata Ubangiji Allah ka ba mu nutsuwa, ka ba mu zaman lafiya, ka shari'a mu. Wannan damana ka sa mata albarka. Muna roƙon ka ƙasar mu, Allah ka ba mu zaman lafiya. Shugabanni Allah ya zuba musu adalci. Allah ka taimaki musulunci da musulmi, ka ba mu haɗin kai. Allah ka karya kafirci da kafirai, ka kare mu daga sharrin su. Allah ka raba kan nan nasu. Tanadin su Allah mai da shi gare su. Muna roƙon ka Allah ya ƙara mana san annabi, Allah ba mu aljanna, Allah ya raba mu da azabar wuta. Ubangiji muna roƙonka Allah ya raba mu da duniya lafiya, Allah ya kyautata ƙarshen mu. Allah Ubangiji sa alqur'ani da ya cece mu. Hane hane Allah sa mu hannu, umarni Allah ya sa mu bi. Allah ya shirya mana zuriyar mu, ya ba mu zaman lafiya a garin mu, a ƙasar mu. Muna roƙonka Ubangiji Allah ka kawo mana canji mai kyau. Allah ka bai musulmi haɗin kai, ka ba mu ilimi mai albarka, ka raba mu da ribatar shedan. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Mata Allah ya ba su mazaje na kirki, samari Allah ya ba da kuɗin aure, wanda ake bin su bashi Allah ya warware musu. Yan kasuwa Allah ya raya kasuwancin, wanda ba jari Allah ya ba su, wanda ba gidajen haya suke gidan haya Allah ba su gidan kansu. Kuma cikin wannan addu'a ta mu yan uwa kar ku gaji. Akwai bayan Allah masu ƙoƙari game da addinin musulunci, muna musu addu'a Allah ya buɗa musu. Ga ni bawan Allah ya kawo batir Alhaji Ma'azu, abin da ake sai da yau 9,000. Allah ya saka ma da alheri. A jona Allah safi ka daga karatu. Alhaji Ma'azu gidauniya. Wannan mutum ba abin da za mu ce masa, Allah ya saka ma. Irin su dai suna da yawa, dan akwai Alhaji Dalladi, akwai Alhaji Harisu, akwai Alhaji Bala, duk wannan suna ƙoƙari ƙwarai da gaske. Kuma ga wasu mutane ma nan, Malam Alhaji Malam Iliya daga Dan Batta da shi da Abdulrahman, duk masoyanmu ne. Ga wasu ma sun kawo mana abin nan daga wancan gari Gashuwa. Su Alhaji Inusa Allah ya saka musu da alkhairi, da shi da wani sahibinsa. Allah ya taimaka musu, da shi Malam Haruna, duk Allah ya taimaka mana gaba ɗaya. Sannan akwai Alhaji Sagiru, duk waɗannan mutane ne. Akwai Alhaji Ibrahim da ɗan uwansa Alhaji Yawo, duk waɗannan Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ya faranta mana gaba ɗaya, masoyanmu duk inda suke dai Allah ka faranta mana mu da su.
Allah ka taimaka mana. Akwai Alhaji Sule Bichi, shi ma Allah ka taimaka masa. Allah ka ba mu nasara a dukkanin al'amuran mu. Masoyan mu duk inda suke, da wadda zuciyar ta tuno da wadda ba, Allah ka ba mu nasara da mu da su. Addu'ar da muke duk da wannan da suke ɗaukar rediyon nan, Ahmed da shi Awalu, Allah ka ba su ci gaba su ma, Allah ka taimaka mana. Akwai Alhaji Usman da Wanau, wannan ba Allah shi ma Allah ba shi ci gaba.
Amin.
Allah ya taimaka mana duk dai gaba ɗaya masoyan mu, Allah ya ba mu nasara.
Amin.
Eh, shi Alhaji Usman da nasara shi ma. Duk dai sauran mutane Allah ya ba mu sa'a gaba ɗaya, da sauran bayan Allah da muke wannan majalisi da su, Allah ya ba mu nasara, Allah ya sa Qur'ani ya cece mu. Allahumma aghnina bi halaluka an haramuk wa bi fadlika amman siwak. Allahumma asturna bi sturkal jamil. Allahumma ahsin aqibatana fi umuri kulliha wa ajir